الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mako da ya wuce ina magana akan laisal birra. Na tsaya akan masu cika alkawari idan sun yi alkawarin. Ula'ika allazina sadaqu wa ula'ika humul muttaquna. To waɗannan mutane da suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira biyu kenan, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, suka yi imani da annabawa, suka ba da dukiyarsu suna cikin masu daɗin rai. ‘Yan uwa, marayu da miskinai da ɗan tafarki, da wanda zai zo ya yi bara, da wanda yake neman ya fanshi kansa daga bauta, kuma suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, suka cika alkawari tsakaninsu da Allah da tsakaninsu da bayin Allah, masu haƙuri wajen tsanani da sauƙi. To masu wannan siffa su ne suka yadda, suka gasganta, suka yi imani, su ne suke jin tsoron Allah. ‘Yan uwa musulmi, harka ta sada zumunta ba fa ƙaramar aba ba ce. Manzo sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi na Aba Huraira yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda duk yake nufi Allah ya shimfiɗa masa arziki, wato kuɗi daban, arziki daban. Duk mai so Allah ya shimfiɗa masa arziki, ba wai yayi kuɗi ba, a'a, yayi arziki. Wato arziki, kana da dukiyar arziki, ka ci mai daɗi, arziki, ka sha mai daɗi, arziki, ka sa mai kyau, arziki, ka kwanta guri mai kyau, arziki, ka yi alkhairi, arziki, ka yi sadaka, arziki, ka ba da zakka, arziki, ka tafi aikin hajji ko umra, arziki. Kai wannan kai ne mai arziki. Kana haɗawa da istighfari. Mai kuɗi ko ba arziki sai dai ya tara, babu alkhairi, babu zakka, maganar sadaka babu. To wannan mai kuɗi ne, amma ba shi da arziki. To duk mai so Allah tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa masa arziki kuma ya gyara bayansa bayan baya nan. Iyaye suna mana addu'a, Allah ka gyara bayanmu. Cikin annabawa wani na cewa wa aslihi li fi zurriyyati inni tubtu ilayka inni minal muslimin. Allah ka gyara bayana. ‘Yan uwa musulmi, mu daina neman lalata bayan jama'a. Ka yi ƙoƙari ka gyara bayanka, ka gyara bayan ‘ya'yan bayan Allah. Kar ka dinga yadda kana zuga ‘ya'yan mutane suna lalata bayan ‘ya'yan waɗansu. Kar ka je ka mutu da za ka leƙo daga kabari, Kaga abin da bayan ka za ta zama da ka gwammace kiɗa da karatu. Kana son bayan ka ta yi kyau, ka gyara bayan 'ya'yan bayin Allah, ka sada zumunta, bayan ka za ta yi kyau. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito wannan hadisi. A rubuce a Attaura, wanda duk yake so Allah ya ƙara masa tsawon rai, wai za da fi rizqihi, Allah ya ƙara masa arzikinsa, falyasil rahimahu. Rawahu al-Bazzar wal Hakim. Imam al-Bazzar da Hakim sun ruwaito wannan hadisi. Yi ƙoƙari ka sadar da zumunta. Tsawon ran da Allah zai ƙara maka, ba wai za ka mutu yau ba, a'a, a ce an barka sai jibi za ka mutu, a'a, kwananka ya ƙare saboda kana sada zumunta. Wannan zumuntar da ka ƙulla tana binka a kabari, gara ma da ka mutu. Ba za ka lalata ladan zumuntar da wani saɓo ba. Kana kabari ladan zumuntar yana zuwa kullum. Shine an ƙara maka tsawon rai. Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda yake so a faranta masa, a ƙara masa tsawon rai, wa yusau ko yi wa sau, a ƙara maka arziki, a yalwanta maka arziki, wa yusalahu, a ƙara maka arzikinka, a faɗaɗa shi, kamfani yayi kyau, kantinka yayi kyau, supermarket ɗinka ta yi kyau, tabarmarka ta bakin kasuwa ta yi kyau, abin da kake kakkasawa mutane suna siya yayi kyau. Wata dafa anhu maitatu su'i, a ije maka mummunan mutuwa. Inna lillahi wa inna. To nan ne fa rigimar take. Yan uwa, kar ka ganni a masallaci, kar ka ga liman a masallaci, kar ka ga wani ya tafi umara, kar ka ga wani ya tafi aikin haji. Mu yi ƙoƙari Allah ya karɓa. Wallahi wani ba za ka san tsakaninsa da Allah ba kyau ba sai ya zo mutuwa. Wallahi ba za ka sani ba sai ya zo mutuwa. Ba farkon ba, ƙarshen. Annabi sallallahu alaihi wasallama ana yaƙi, wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, kai a godewa wani, in ya kora kafirai zubewa suke. Sai Annabi ya ce, kuma ɗan wuta ne ba? La haula wala quwwata illa billah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi ya ce dan wuta ne kuma ya zama lalle ba dan wuta ba ne? A ba zai yi ba. Sai wani ya fita daga cikin taron, sai ije ya shiga yaƙin yana bin sa, aka yi masa rauni shi wannan mutumin da Annabi ya ce dan wuta ne. Sai fito da wuka ko wani makami, sai danna wa kansa, jini dinga zuba, sai faɗi ya mutu. Wannan mutum sai dawo a guje ya ce, ashhadu annaka rasulullahi, na shaida kai manzon Allah ne. Annabi ya ce menene? In sahabbai suka yi wannan, Annabi ya san akwai magana. Ya Rasulullahi, wani ya kashe kansa. Annabi ya ce, na gaya muku dan wuta ne. Gashi ya fito yana yaƙi, wanda a gurin yaƙin in ya mutu aljanna za shi kai tsaye. Ashe yana yaƙin amma a master list dan wuta ne. To ƴan uwa, mu masu wa'azi da masu sassaucin Stockholm da masu zafin da masu lallaɓawa, dukkaninmu nan ba wanda ya san ƙarshensa. Ka iya karatun Ƙur'ani, ka iya fassara, ka iya ba da ilimi a zaure, ka iya karantarwa a jami'a, ka iya karantarwa a ina. Tafi a hankali. Akwai hadisi guda ɗaya mai ban tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da yawa ɗayan ku yana aikin 'yan aljanna, sai ya zama tsakaninsa da aljanna saura zira'i, ashe ɗan wuta ne. Fa yasbiqu alaihi alkitabu fa ya'malu bi amali ahlin nari Fa yadkhulaha. Aikin yan aljanna yake, ashe dan wuta ne. Wani kuma na aikin yan wuta, kowa ya tsane shi, kowa ya tsanar, ashe ƙarshensa ɗan aljanna ne. A dare ɗaya zai daidaita da Ubangiji, ya yi istighfari, ya tuba, Allah ya fi masa. Wata hikaya mai ban sha'awa. Annabi Musa suna taɗi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce, Musa, shalbaika ya rabbi, akwai wani bawa na ina nan ya mutu, ka je a yi masa sutura, kori bani Isra'ila su raka gawarsa, duk wanda ya riƙe gawarsa na masa gafara. Annabi Musa ya yana tambaya bani Isra'ila, ta Allah, ba wani da aka gani wanda ya mutu a nan? Ba wani sai a shirarin nan ya can ma a mace. A sake duba, aka duba ko ce Ubangiji Allah ya ce shi ne na ce a je a yi masa sutura. Abin da suke faɗa haka ne, su je a yi masa sutura, amma ni ne kayana, ba su suka yi shi ba. Misali, ya bani Isra'ila ce Annabi Musa, wannan fa wannan ɗin nan ne ya ce a to haka Allah ya ce in yi. Ne suka yi masa sutura ta binne shi. Nan Musa ya ce, Ubangiji, ga abin da bayinka suke faɗi ga wannan mutum. Ce Allah ya ce haka sai haka yake, abin da suka faɗa haka ne. Lokacin da ciwon ajali ya kama shi, daga kansa ya ce, ya Ubangiji, ka san fa ina son mutanen kirki, amma ni ba mutumin kirki ba ne. Allah, ka san ina ƙin fasikai, amma fa ni shine. Law a'lamu anna dukhul aljanna yazidu fi mulkika shay'an ma sa'altuka aljanna. Allah, da na san in na roƙe ka aljanna za ta ƙara ma, za ka ƙaru da wani abu, ba zan tambaye ka aljanna ba, don baka da buƙata. Allah, da na san in na nemi tsarinka daga wuta zai rage maka wani abu a mulkinka, da ba zan roƙe ka in tsira ba. Allah, in baka min gafara ba, Allah, wa zai min gafara? Allah ya ce, Musa, sai ne masa gafara, na gafarta masa. Dan ya ce in ban masa ba wa zai mar? Ya dawo guri na. Ɗan uwa musulmi, bi ƙoƙari jama'a mu dinga sadar da zumunta, muna yin ayyuka na alkhairi. To duk mai son Allah ya ije masa mummunan mutuwa, falyattaqillaha, ya ji tsoron Allah, wal yasil rahimahu, ya sadar da zumunta. Imam al-Bazzar ya rawaito wannan hadisi. Kar ka bar zumunta. Abu Ya'la a cikin littafinsa daga Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna sadaqata wasilatur rahimi yazidullahu biha fil umuri. Da sadaka da sada zumunta, Allah yana ƙara wa mutum tsawon rai da su. Sadakar in ka yi ta, kana miƙa sadaka, kafin ta faɗa hannun almajirin sai ta faɗa hannun Ubangiji. Wasu ce mala'ika. Ta faɗa hannun Ubangiji, Allah ya rene ta. Ka ga yadda doki yake haihuwa, yadda yake renon ɗan har ya tashi tsaye ya kama nono. Kai ba ma nan ba, Allah zai reni sadakarka da kai sai ta zama kamar girman dutsen Uhudu. Ka je Madina ka girman dutsen Uhudu. Ɗan dabino ka bayar, ko ‘yan loma, ko masa, ko wani ƙosai, ko fankaso da zuma ka bayar saboda Allah. Allah zai reni wannan sadakar taka ta zama kamar girman dutsen Uhudu. To, duk mai son Allah ya ɗauke masa mummunan mutuwa, kada ya yi mummunan mutuwa. Wallahi malam, wani in zai mutu malam, saboda mugun aikinsa sai an rufe ƙofa. Ina masu cin mutuncin 'yan uwansu, ka keta alfarmar mutum, ka keta masa alfarma, ka ci mutuncinsa, aikinka kenan, ka zama gwani, ka iya. Allah sarki, baka da abinci, baka da abinci, kuma baka da aminci. Kaga irin waɗannan sai mutuwa ta zo Abin da ka fi sabawa da shi, da shi zaka mutu. Kaga masu zikirin nan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, idan mutum ya zo mutuwa in yayi dace Allah ya karɓa, ita zai mutu. Kaga makaranta alƙur'anin nan cikin dare da rana, in aka yi dace Allah ya karɓa, da karatun ƙur'anin zaka mutu. Kaga irin waɗanda suke yin salati ga annabi, kai dace Allah ya karɓa, da shi zaka mutu. Duk wanda man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshensa ya zama, ƙarshen kalmarsa zama la ilaha illallah, aljanna. Likitoci masu jinya suna da sirri, sukan ɓoye wani abun. Wallahi wani in ya zo mutuwa, ko wata in ta zo mutuwa, ta babbar magana, idan ta dinga sambatu da ashar, Allah sarki, da ke ce dubu jiran mutum ɗaya, gashi sai da kika ga dama kika gyara, jan baki, gyaran fuska, fito da nono don a gani, Allah sarki, kin kai matsayin yau da duk wannan babu shi. Da za ki buɗe ma mai ganin ya yi sha'awa baya buƙata ya gani. Guguwa ce, lokacin ki ya wuce. Kai ma ka ce a yi a bari, lokacin ka ya wuce. Allahu akbar. Mulki ne babu irinka, irinka ga sunan duk sun gama. Kai za ka ce a yi a yi. In kai kira mutum ɗaya, mutum 50, kai wani, kai wani, ana kai wa. Akwai ranar za ka yi kira wallahi ba mai ansawa. Da ranka da lafiyarka, lokacin ka ya wuce. Akwai lokacin da za ka doso kanka doso an buɗe ƙofa. Wallahi wata ran da kanka za ka zo ka buɗe ƙofar, ka sa mukulli, ka buɗe kuma ka sa mukulli ka kulle, wanda zai yi ɗin wannan ya tafi wajen wani kuma. Akwai da za ka fito da a buɗe ma ƙofa ta mota kuma a tuƙa ka. Akwai da lokaci zai yi wannan guguwar ta wuce kuma kai za ka buɗe ƙofa, ko jikan ka ya buɗe ma, ko yaronka na asali wanda ka wulaƙanta shi ma ka watsar da shi, shi ne zai zo ya buɗe maka kuma ya ja ka. Allahu akbar. To yan uwa mai hattara, kai burin ka samu abokin zama a kabari, ka samu abokin zama ya ishe ka karatu, ka wuce makabarta ko ta wani gari, shekara nawa ana binne mutane. Hal tahissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikizan? Ka taɓa wucewa ta makabartar ka ji murya ko motsi? Shekara nawa ana binnewa mutu a gurin? Tun kakanka bai zo ba ake binnewa, kakanka ya mutu, babanka ya mutu, baka tunanin kai ma za ka kai ka wurin? A ji tsoron Allah. Yan uwa musulmi, duk mai son ya kyakkyawan mutuwa ya yi sadaka, ya sada zumunta. Sadaka tana bice fushin Allah. Idan mutane Allah zai fushi da su, sai suka zama masu yin sadaka ne, sai Allah ya ƙyale su saboda da albarkacin sadaka. Kuma sadakar nan, yara ne ƙanana, gurgu ne, kuturu ne, makaho ne, yan adawo lafiya ne. Kai kana iya yin sadaka ma don ka kare mutuncinka. Wani ɗan iskan gari ne ya doso ka, in baka sallame shi ba zai maka sharri ko ya keta maka alfarma. Ba shi ta zama sadaka a zuciyarka don ka kare mutuncinka, ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin maganganunsu masu alkhairi yana cewa duk mai so a ƙara masa tsawon rai da arziki, wa zikiral hasan ba'dal mauti, da ambato kyakkyawa bayan ka mutu. Akwai abin da kai a ɓoye ba wanda ya sani, kana mutuwa Allah zai fito da abin. Aiko abin nan da ake aika wani ne tun fa da ya mutu an daina. Sha ba ni zuciyata tana gaya min wani ne yake yin abin nan. Haka kuma idan sharri kake yi, To wajen mutuwa wallahi wani sai ka ji na ta karatun Qur'ani, ina ta karatun Alƙur'ani, ina ta karatun Alƙur'ani. Wani ka ji na ta zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wani ka ji na tasbihi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wani kuma zai mutuwa ka ji na ihu, ana riƙe shi, yana kubucewa, yana cizon mutane, ya zama kamar kare. Miyagun abubuwan da yake yi su ne suka bijiro mar. Da sada zumunta da sadaka da istighfari, wannan ba zai zo ba. Ana riƙe shi, yana kashi, yana fitsari, wani na haushi, wani na ce ku buge shi, maka masa, buge shi mana, i masa kaza, imar kaza da kaza. Wani da haka zai mutu. Shi sa aka ce mai wankan gawa ya ji tsoron Allah kuma ya haƙuri. Wata gawar an zo wanke ta fuskar tas garau, kai da har ma murmushi yake yi. To wajen fitar ran ne da mala'ika mutuwa ya karɓi ran, yana bin ran, yana kallon ran. Shi za ki ganin idan mutum ya mutu sai an rufe mai ido, buɗe idon da ya yi ran yake kallo da ya tafi. Wani ba zai mutu ba sai an ce masa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wanda haka zai mutu. Allah ka sanya mu a cikin su. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Wallahi wani ba zai mutu ba sai an jawo satellite, an yi zooming, an zuƙo masa inda zai zauna a gidan aljanna. Ba zai mutu ba sai an zuƙo mar inda zai zauna a gidan aljanna ya gani, sai mutu da murmushi. To mai wankan gawa in ya ga wannan ana so ya faɗa, wani e kai, na daɗe ina wankan gawa amma yau na ga gawa mai rai. Ce me faru? Ce wane ni ne masa wanka, da ni da wani muke masa wanka, kaga fuskar nan tasa, kai ka ce zai yi magana. To faɗi wannan saboda in wani ya ji ya tunani me yake yi ya samu wannan baiwa. To wani kuma in an ga fa yadda ya canza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To mai wankan gawa kar ka faɗa, ka nema masa gafara gurin Ubangiji. Allah ya masa gafara, Allah ya mana gafara. Yan uwa jama'ar musulmi, na ga ana ɗaga min hannu. Allah ya kiyaye mana imani da mutunci. Allah ka kiyaye mana addinin mu. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Jama'a, mu dinga yi wa kanmu hisabi kafin Allah ya mana. In ka dawo shimfiɗa za ka yi bacci kan gadonka ko kan shimfiɗarka, ka zauna ka yi tunani daga safe zuwa dawowa shimfiɗa, me kai yau, me kai na kirki, me kai na muni. To Allah irinsa zai maka sakamako. In alkhairi ya fi yawa, sa maka. In shari ya yi yawa, ka nemi gafara wurin Allah, ka kwanta, watakila baccin ƙarshe ne. Allah ya tsare mu, kiyaye mu, ya kiyaye mana imani da mutunci da addini. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka arzuta mu da waɗanda za su yi mana addu'a bayan ba mu da rai. Sai mako na gaban Allah ya da. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.